TV.
Dodon
Sa.
Kun san muna da sola ba ko ina ne suke iya yin abin sola ba. Ba kowanne ina ne wanda gidan damba ba, gidan damban da gwamnan su zai iya samun sola wanda za su iya damban dare ba. Mu kuma wannan sallar nake gaya maka down, tunda babu aikin komai, da an yi sallah nake gaya maka ka fito a fafata dambe, a fafata damba har zuwa ƙarfe 12 na dare za ka kalla. Kuma na yawo, wato ga 'yan dambanan da kake gani, wato champion shine Ebola. Damban sallah na farko yana da naira miliyan 2.5, na biyu yana da miliyan 1.5, na uku yana da miliyan 1. Za ka gani dai gashi nan dai position position ne. Saboda haka mu dambanmu da zami na wannan sallah fa ba wai ɗaukar lokaci zai ba, cikin sati ɗaya ne an gama shi. In ya daɗewan tsiya ya kai kwana 10, ba wai irin yadda ake da can za a zo a ci gaba da yi ba. Wato kuna kallo dai, kai da gani nan kasan gidan guga ne. Ga su a Ebola, su Ali Kanan Bello, Garkuwan Cindo, Autan Ɗan Bunza, Ɗan Alizaki, ga Dogo Mai Takwasara, ka ga Mano a gefe. Sannan kuma ga sunan dai kuna ta kallo, ga Ramadan uban faɗa, Ramadan Garba Ramadan, wato kuna kallon shi, ga nan ga Bahagon Alkawoci, yaro dan Fulanin asali. Sannan kuma ga Garkuwan Yahayan Tarasa. Idan ka matsa can ga Shagon Aurin Tunga, ga kuma Alasan Ogan Ɓoye, wato wanda kowa ya riga ya sani cewa shine champion na 2025 nan da kake gani. A Shagon Aurin Tunga shine champion na 2025. Wato kuna kallon dai wani abun yanda yake tafiya insha Allahu. Ga gidaje nan muna gyarawa, kuma ana gyaggyara komai da kake gani. Yanzu ma muna kan gyara ne fa. Za a gyara muku, masu kallo ku zo za ku kalli komai normal. Za a gyara muku bencina, gyara muku rumfa, ko da ruwa ya zo ba ku da matsala, za ku gani, za ku kalli duk abin da kuke so. Sannan kuma idan dare ya yi, kun san muna da sola ba ko ina ne suke iya yin abin sola ba. Ba kowanne ina ne wanda gidan damba ba, gidan damban da gwamnan su zai iya samun sola wanda za su iya damban dare ba. Mu kuma wannan sallar nake gaya maka down, tunda babu aikin komai, da an yi sallah nake gaya maka ka fito a fafata dambe, a fafata damba har zuwa ƙarfe 12 na dare za ka kalla. Kuma sa ba mu ka san komai daga mu ake ɗauka. Jami'ar dambe, gidan Bashir Mamman Ɗan Liti, komai da mu daga mu ake ɗauka. Wallahi duk iyawarka, duk ƙwarewanka, daga mu ka gani, in dai harkan damba ne ta ƙungiya. YouTube ɗin ma da kake magana, gidan mu aka kalla. Wallahi mu muke da Musubahu Kano, muke da Jamash kuma la ilaha illallah. In dai a maganar jihar Kano ne, duk da Jamash ya gudu ya koma Sokoto, to mu muna nan, muna da Nura sakatare, shi ma mai gidan damban Nigerian culture. Sannan muna da Awal Damba TV. Sannan kuma ga ni D Malam Abbas TV, Dodon Olsa kenan. Wato in dai har magana kuke magana ta dambe, kuka nemi Musubahu Kano, kuka nemi D Malam Abbas TV, kuka nemi Nura Damba Nigerian culture, kuka nemi Awal, to fa za ku samu dambe. Mu komai daga gani a gurin mu ake koya. Ina gaya muku haka damban ma da kuke gani, ga shi nan za ku ga bana zan samu ku poster, zan samu ku poster ku gani, ku ga duk abin da yake faruwa insha Allah. Wannan dambe da kuke gani na wannan sallah, na damban sallah da kuke gani, na miliyoyi za yi. Dan kuma kar ku manta, a wannan dambe fa akwai Alasan, akwai Ali Kanan Bello, akwai Garkuwan Cindo, akwai Masheki Autan Mamman. To Ramadan ma ya muku albishiri cewa zai dawo damba bayan sallan nan mai zuwa, domin in kuka duba YouTube din musu za ku ga yana ta training, yana ta training, yana ta training. To hannu ya dawo, komai ya dawo. Dama abin da ba sa so kenan. To mu kuma muna sa hannun Ramadan ya dawo, domin mu ma kama masu YouTube din mun fi samu, mun fi gane komai. Saboda haka idan kun masu sauraron mu, ku dinga nuna mana gaskiyar lamari, wannan magana da nake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Sannan kar ku manta, ni ne Dodon Olsa, Di Malam Abbas TV, Dodon Olsa. Muna tare da ku wallahi. Ku ci gaba da mana comment da sharing da liking da posting, saboda ni dai naku ne, kuma nawa ne. Ni dai naku ne, kuma nawa ne. Wato ba kamar yadda kowane abubuwa dai kuna dai kallo, ba ma sai na ce muku wani abu ba. Da gani kun riga kun san an fara gyara, an fara gyara. Kana kallo? To kalli buhuhunan ma tukunna, a tsaitsaye ma suke, bare ka ce ƙoƙari nake a za a gyara, so nake a zo gidanmu. To daman gidanmu ko na ce a zo ko ba a ce in zo a zo ba, daman za a zo, ana zuwa. Allah ya riga yadda ya amince. Wato kowa ya gani daga jami'a ya gani ya koya. Koyar ka jami'a ce wallahi. A ganin jami'a duk inda kai kalla jami'a ka gani ka koya. Saboda haka ga nan kuna kallo, za mu ba ku duk abin da kuke buƙata a magana ɓangaren kallon dambe. Dimala Abbas TV, Dodon Alsa, yana tare da ku. Bari ku gashi nan dai kuna kallo dai, Abdulrazak Ebola, Allah sarki maza, Ali Kanan Bello, Allah sarki.
Ga Garkuwan Cindo, wai maza, ga Autan Ɗan Bunza, mazan jiya har gobe ruwa na maganin datti. Ga aya, ga Ɗan Alizaki champion irin wannan kai, la ilaha illallah. Ga Dogo Mai Takwasara, dogon ginga. Kai Manu, kai, kai gwani, babanka gwani, ƙaninka gwani, yayanka gwani, kai gwani. Wannan Manu, Manu Bala kenan champion. Ramadan Garba, Ramadan Garba uban fada, maza sun faɗi har gobe maza na da haushinka. Ramadan Garba maye fara uban nan. Ga kai Bahagon Alkawoji, dan fulanin asali, keta na nan zuciya. Wai la ilaha illallah, na ce ya hayan ta rasa guruma da zalla haula fi sha'atin lahi. Wato in dai dan ba ne an riga an yi. Shagon Audin Tunga, aya tugu-tugu kashe mai tsoro Allah wallahi gajere ka gama sai faɗi. Shi ma yana nan ranar sallar nan. Duk wayannan daga gana lissafa suna nan ranar sallar nan, sai dai in mutum ya daina damba a cikin su. Sannan kuma ga kuma kai Ugan Ɓoye, Ugan Ɓoye, ga fa Ugan Ɓoye, la ilaha illallah. To wayannan da kuke gani dukkan su suna cikin wannan damban sallah. To dai ga dai Madugu uban tafiya, ga kuma Shekarau, la ila yau dai an haɗa, ga kuma Ganduje, ga kuma Dr. Bashir Mamman Ɗan Liti, ciyaman jami'ar Dambe, la ilaha illallah. Kai abin fa ya haɗu ya yi siga. Ga kuma Allah sarki Shagon Audin Tunga marigayi ba, Allah kai haske kabari. Ga sarki kuma Garkuwan Cindo sarki, wannan ma sarki ne. Shagon Audin Tunga shine sarki na farko, ga sarki na biyu, ga kuma sarki na uku. A'a, wato sarki na uku, oke, sarki mai tuta uku da ake cewa da ya sarki ɗaya sai ya ƙara yin na biyu a jere kenan. Ok, shi yasa kuma shine na uku a ƙarshe, shi yasa ake cewa mai tuta uku. Ni dai ban san ya abun yake. Ga kuma sarki fa Ali Kanan Bello, shi ma yi na farko, ya zo shagon Kyallu, Dogon Kyallu ya sumar da shi ya samu ko sumar da shi, ni ban ma sani lokacin ba ma na kallon dambe. To sai kuma ga Dogo Mai Takwasara, shi ma ya karɓi mulki. A'a, ga dai Ali Kanan Bello shi ma fa ya ƙara dawowa, wallahi ya ƙara dawowa a karo na biyu, la ilaha illallah. To ga shi ya ƙara dawowa kuma a karo na uku. Kai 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 kai, ya 2024, ya 2025, la ila, sarki Ali Kanan Bello kai wulakanci. To ga fa sarki Ɗan Liti, ga fa rawanin nan. Muhammad Bashir Ɗan Liti, sarkin masu damben Najeriya, shikenan gashi nan kun gani a rubuce. Sai kuma ga Sunusi Lami da Sunusi na biyu, ga kuma Asiwaju, ga fa Kashi. To jama'a, ina muku fata alkhairi kowa da kowa. Bayan sallah dai, sallah muna gayyata kowa. Kar ka bari a baka labari. In ka bari aka baka labari, to za ka ji a salansa, domin za a yi bakin dambe. Dimala Abbas TV dodon alsa ke tare da ku. A ga gidan suwaye yake da sola, in dare yayi za a yi dambe. Kai, lalle Kano ta gyaru. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai malam, dan girman Allah ka duba gyara. Wai ma ana cikin gyaran fa kenan, ba a gama ba. To masoya dai, kar ku bari a baku labari. Muna nan, muna nan tare da ku insha Allah.
Ba ƙaramin maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne, garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na ulsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka.